ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 190 a karatun da muke gabatarwa na littafin Alhujjatu fi bayanin mahajja, littafin da yake bayanin tafarkin gaskiya akan hujja. Allah ya tabbatar da mu a kansa. Littafin Qawwamus Sunna al-Imam Ismail bin Muhammad at-Taimi rahimahullahu ta'ala. Za mu ci gaba a yau a mujallar na farko shafin 412, a ɗaya littafin shafin 406 insha Allah. Za mu karanta hadisi na 410 zuwa hadisi na 413. To wannan babin yana ɗauke da bayani ne akan fitarwa daga wuta. Fitarwa daga wuta. Allah ka tsare mu daga shiganta. Wato malamin nan ya yi babi musamman, ya ce faslun fi raddi. Wannan babi ya shirya shi ne saboda martani ala man yunkiru ikhrajal muwahhidina minan nar. Yana martani ga duk mutumin da yake inkari, ana martani ga waɗanda suke musanta cewa za a fitar da masu kaɗaita Allah daga wuta. Wato ko da musulmi ya samu shiga wuta, daga baya Allah Maɗaukaki zai fitar da shi. Akwai waɗanda suke musanta wannan, to saboda haka yasa ya shirya babi a kai. Wani abin sha'awa, mun gabatar da bayani akan waɗannan hadisai a littafin Al'adabul Mufrad, shi ma kuma darasi na 190, sai ya dace nan ma darasi na 190. Me yasa aka samu waɗanda suke ganin ba za a fitar da mutum daga wuta ba? Wato akwai musulmai ne waɗanda suke ganin cewa in mutum ya shiga wuta to ba zai fita ba. Musulmai ne masu wannan fahimta, ba wai yana magana ne akan kafirai ba. Idan musulmi ya shiga wuta, shin za a fitar da shi ko ba za a fitar da shi ba? To aqidar Ahlus sunna ita ce idan musulmi yana kaɗaita Allah, don haka yasa ya ce almuwahhidina, masu kaɗaita Allah, to ko da sun samu shiga wuta komai daɗewa, daga baya Allah Maɗaukaki zai fitar da su. Shine ya ce wa yuhtajju bi qawlihi ta'ala, waɗanda suke musanta za a fitar da mutum daga wuta suna kafa hujja da wasu ayoyi na Alkur'ani. Na ɗaya, Suratul Ma'ida aya ta 37, inda Allah Maɗaukaki yake cewa yuriduna an yakhruju minan nari, yan wuta suna nufin fita daga wutan, suna ƙoƙari suna son su fita daga wuta. Allah ya ce wa ma hum bi kharijina minha, kuma su ba masu fita daga wutan ba ne. To kaga a nan ai zahiri Allah Maɗaukaki ya haɗa magana akan duk waɗanda suke wuta, duk waɗanda suke wuta ba a bambanta wani da wani ba, ba a bambanta musulmai daga kafirai ba. Yuriduna an yakhruju minan nari, suna nufin fita daga wuta, wa ma hum bi kharijina minha, kuma su ba masu fita ne daga wutan ba. Kaga zahiri wannan aya tana nuna cewar idan mutane sun shiga wuta ba za su fita ba. To sannan ya ce wa qawluhu, da kuma aya ta 22 ta Suratul Hajji.
Kullama aradu an yakhruju minha, duk sa'ilin da ‘yan wuta suka yi nufin fita daga wutan, min gammin, saboda damuwar da suke cikinta, saboda takaici, u'idu fiha, sai a mai da su cikin wutan. To ai kalmar kullama, duk sa'ilin da suka yi nufin fita ba za a ba su ba, sai a dawo da su. Kaga Allah ya nuna cewar kenan yan wuta ba sa fita daga wuta. To da ya kawo ayoyin nan guda biyu wanda zahiri zahiri babu shakka ayoyin suna nuna cewar waɗanda ke wuta ba sa fita daga wuta zahiri, shine sai ya ce walaisa lahum fi zalika hujjatun. Ko da shike sun kawo ayoyin Alkur'ani guda biyu, wannan ba hujja ba ce, babu hujja a cikin waɗannan ayoyin. Me dalili? Sai ce inna ma hadha fil kufari, ai waɗannan ayoyi suna magana ne akan kafirai tsantsa, akan kafirai waɗanda sun mutu ba su taɓa shiga addinin musulunci ba. Kaga kenan waɗannan su ne waɗanda suka mutu a kafirci, idan an sa su a wuta babu halin fita. To idan aka ɗauko waɗannan ayoyi da suke magana akan kafirin da ya riga ya shiga wuta, Allah ya ce ba zai fita ba, to kaga bai isa hujja da za ka ɗora wannan ayar kuma akan musulmin da ya shiga wuta akan cewar ba zai fita ba. To sai ɗauko mana tarihi. Akhbarana Muhammad bin Muhammad bin Abdul Wahhab akhbarana Abul Hasan bin Abdi Kawaihi bin Abdi Kuwaihi حدثنا الطبراني حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبل حدثني أبي قال حدثني أبي. حديث يارون الإمام أحمد بن حنبل شيني عبد الله yake cewa babansa ya karanta da shi wannan hadisi, shine al-Imam Ahmad bin Hanbal. To shi kuma al-Imam Ahmad ya ce haddathana Yahya bin Abdul Malik bin Abi Guniya, ana ce masa bin Abi Ganiyat al-Wasiti, anil Awwam bin Haushab, anil Awwam bin Haushab al-Wasiti, an Yazid bin Suhaib al-Faqir. Yazid sai ya kira shi Yazidul Faqir, ya fi shahara da haka, amma asalin sunan, cikakken sunan Yazidu bin Suhaibin al-Faqiru. To wannan malamin Yazidu bin Suhaibin al-Faqir su ne farkon aƙidan al-Khawarij a duniya gaba ɗaya. Wato shi yasa ya ɗauko wannan hadisin don ya gaya mana menene tushen aƙidar Kala Kato, ga asalin yadda ya fito a tarihi. Wannan malami da ake kiransa Yazidul Faqir haka ya kira shi, amma cikakken sunan Yazidu bin Suhaibin al-Faqir, ana ce mar Abu Usman al-Kufi, mutumin Kufa ne. Kufa tana Iraq. Dama masomin wannan aƙida ta al-Khawarij Iraq, tsakanin birnin Kufa da kuma Albasra. To shi wannan malamin yake ba mu labarin abin da ya faru, wanda shine masomin wannan aƙida na cewar idan mutum ya shiga wuta ba zai fita ba. Wannan shine masomi a tarihin musulunci. Ƙala ya ce, ƙultu li Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, ni ne na gaya ma Jabir ɗan Abdullah. Yana ba da labarin nan bayan ya tuba ne, ba wai a lokacin da yake wannan aƙidar ba, sai da Allah ya nufe shi da tuba shi ne yake ba da wannan labari. To kaga wannan abin ya auku kenan Jabir yana da rai. Saboda haka aƙidan alkhawarij ta bayyana a duniya a ƙarshen rayuwar sahabban manzon Allah. A lokacin da wannan aƙida ta bayyana akwai ragowan sahabbai. Waɗannan sahabbai su ne suka fara martani ga masu wannan aƙida. Saboda aka yi sa faɗa da wannan aƙidar ba ta da wahala, domin sahabban manzon Allah sun riga sun mana ishara da hanyoyi. To shi Yazidu bin Suhaibin al-Faqir ya ce, ni ne na ce ma Jabir, ya ashaba Muhammadin. Ai ka ji maganar ma akwai rashin kunya ko? Ya sahabban Muhammadu. Saboda asali aƙida ta alkhawarij aƙida ce da aka gina ta akan rashin kunya, ba sa daraja kowa, kakansu ma bai daraja manzon Allah ba.
Wanda akwai hadisai da al-Imam Muslim ya kawo wanda manzon Allah yake ba da labari, domin kakan nasu ya yi zamani da manzon Allah, ya rashin kunya ga annabi. Manzon Allah lokacin da ya faɗi magana mara kyau ga manzon Allah, ya Muhammadu, ka yi adalci. Sai na Umar yake cewa, ya Rasulallah, ba za ka ƙyale in filla kan wannan ba? Manzon Allah ya ce aka bar shi, Allah ya sani sai ya fitar da zuriya, sai ya samar da aƙida a bayansa. Saboda haka yasa manzon Allah bai umarni a kashe shi ba. To kaga shi ma wannan abin da yake ce ma Jabir, ya sahabban Muhammadu, da ka ji maganan ka san babu girmamawa. Idan da za ka haɗu da sahabin annabi Muhammad, kalmar da za ka masa ba irin wannan ba ce. Dama dama ka ce ya ashaba rasulillah, amma ya ashaba Muhammadin, ya ku sahabban Muhammadu, innakum taz'umuna, ku kuke riyawa. Ka ji fa mutumin da iya ganin sahabi yake cewa wai kai kake riyawa. Ai kalmar riyawa yana nuna ba gaskiya ba ne. Ku kuke riyawa anna qauman yakhrujuna minan nari, wai akwai wasu mutane da za su fita daga wuta. Wallahu azza wa jalla ya kuli, shi kuma ga abin da Allah ya faɗa a suratul ma'ida, yuriduna an yakhruju minan nari, suna nufin fita daga wuta, wa ma hum bi kharijina minha, kuma su ba masu fita daga wutan ba ne. Faqala, sai Jabir ya bashi amsa, Allah ya kara masa yarda. Jabir ya bashi amsa, sai Jabir ya ce innakum taj'aluna al-khassa aman, innakum taj'aluna al-khassa aman, kuna saka ayar da aka saukar a keɓe ga wasu sai ku ɗora ta akan mutane gaba ɗaya. Kuma gaskiya ne, saboda Allah ya saukar da waɗannan ayoyin akan kafirai ne, amma sun ɗauki ayoyin sun ɗauka sun ɗora akan kowa. Kaga kenan sun ɗora akan duk wanda ya shiga wuta. Ita wuta kafirai na shiganta, kuma musulmai masu laifi ma suna shiga. Shine wanda aikinsa na sharri ya rinjaye na alkhairi, kaga zai shiga wuta. Amma Allah ya tabbatar idan musulmi ya shiga wuta, muddin yana da kalmar shahada, komai daɗewa Allah zai fidda shi. To bayan Jabir ya faɗi wannan, sai Jabir ya ce mar sun maƙala iqra'u ma qablaha, karanta kafin wannan aya. To kaga kenan ya datso ayan. Idan kana ganin ka san alqur'ani ba za ka kai sahabi ba. Sai sahabi ya ce ɗauko baya daga farkon ayan mu ji. Ai idan ka dubi yadda Allah ya kawo aya daga 36, abin da Allah ya ce innal ladhina kafaru, shine farkon magana. Innal ladhina kafaru, waɗanda suka kafurce, law anna lahum ma fil ardi jami'an, da a ce duk abin da ke duniya nasu ne, wa mislahu ma'ahu, a ninka irinsa tare da shi, liyaftadu bihi min azab yawmil qiyama, su ba da wannan don su fanshi kawunan su daga azabar kiyama, ma tuqbila minhum, ba za a karɓa ba, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai radadi. Sai Allah ya ce yuriduna an yakhruju minan nari, suna son su fita daga wuta, wa ma hum bikharijina minha, alhali su ba masu fita daga wutan ba ne, walahum azabun muqimun, kuma suna da azaba madawwami. Ai kaga magana a fili ta fito, magana ta fito a fili. Allah ya fara magana akan kafirai, a ƙarshen magana ya ce ba za su fita daga wuta ba. Innal lazina kafaru, kaga farkon magana. Shi yasa kafin Jabir ya bashi amsa sai ya ce mar innakum taj'aluna al-khassa amman, ko kuna saka ayar da Allah ya saukar a keɓe akan wasu, kuna ɗora ta akan jama'a gaba ɗaya. Kuma gaskiya ne, gashi a fili. Shi yasa sai Jabir ya ce iqra'u ma qablaha, ku karanta ayar da ta zo kafin wannan. Kaga idan kun karanta za ku gane. Sai ya ce inna ma hiya lil kuffari, ai wannan ayar ta sauka ne saboda kafirai. Akwai riwayar da ta zo ya ce fa'iza hiya fil kuffari. Kaga da ya ce fa'iza hiya fil kuffari, wannan maganar shi Yazid bin Suhaibin al-Faqir ne, don magana ta zo kamar kashi biyu. Idan aka ce inna ma hiya lil kuffari, wannan maganar Jabir ne. To amma da yake shi Yazidu din ne yake ba mu labari da kansa, saboda shi yayi wannan tambaya ga Jabir, Akwai riwayar da ta zo bayan Jabir ya ce karanta farko, ya ce da na koma na karanta farkon, fa'iza hiya fil kuffari, sai na ga ashe Allah ya saukar ne akan kafirai ba akan kowa da kowa ba. To kaga malamin nan ya ba mu tarihin asalin aƙida ta alkhawarij, waɗanda suke musanta cewa za a fitar da su da wasu musulmai daga wuta. Mu je hadisi na gaba, shi ma dai irinsa ne, riwaya guda ce. Qala wa haddathana at-Tabarani, ya ce kuma al-Imam at-Tabarani ya karanta da mu. Kaga in ka dubi wancan riwayar ma akwai al-Imam Tabarani. Al-Imam Tabarani da ka sani, wanda ake ce ma Sulaiman bin Ahmad, shine mai littafin al-Ma'ajim salasa, al-Mu'jam al-Kabir, al-Mu'jam al-Saghir, al-Mu'jam al-Awsat. To shi in ka dubi al-Ma'ajim din zaka ga wannan hadisin. حدثنا محمد بن حيان المازني، سيأتي حدثنا أبو الوليد الطيالسي، asalin sunansa Hisham bin Abdulmalik al-Basri, duk dai malaman Basra ne, domin asalin aƙidar tsakanin Basra ne da Kufa. حدثنا مبارك بن فضالة العدوي. Shi wannan Mubarak bin Fadala yana daga cikin ‘yantattun bayin Sayyiduna Umar bin Khattabi, kuma yana cikin mafi girman malaman garin Basra, duk dai gari guda ne Basra. Mubarak bin Fadalata al-Adawi ƙala, ya ce sami'tu, haka ne, sami'tu Yazid ibn Suhaibin. Kaga nan kuma bai kawo al-Faqir ba, sai kawo sunan baban. Asali sunan Yazid bin Suhaibin al-Faqir. Yazid bin Suhaib na ji yana ba da labari asalin aqidar al-Khawarij, ya kulu, ya ce marartu bi Jabirin, marartu ala Jabirin, na zo wuce Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Wa huwa fi halqatin, alhali Jabir yana cikin majalisi, shine halka, akwai majalisi, mutane an yi da'ira an kewaye shi. Yuhaddisuhum, yana ta karantar da su hadisi. Wa huwa, sai na zo daidai, yadhkuru nasan yakhrujuna minan nari, na iso majalisin daidai lokacin da Jabir yake ba da labarin, yake bayanin wasu mutane waɗanda za su fito daga wuta. Faƙultu, sai na ce wallahi ma a'ajabu minan nasi, ya ce wallahi ba na mamakin mutane. Wato kamar kai ne ka zo majalisin malami, ga malamin yana zaune yana karantar da mutane, ga ɗalibai na a kewaye da shi, sai ka ce wallahi ba na mamakin ku, walakin a'jabu minkum, amma kai malam nake mamaki. Kaji abin da ke cewa, ba ni mamakin mutanen da ke nan, amma ina mamakin ku ashaba Muhammadin, sahabban Muhammadu. Kaji maganar banza da yake, wai yana mamakin sahabban Annabi Muhammad. Yaqulu Allah ta'ala azza wa jalla, Allah fa ya ce yuriduna an yakhruju minan nari, suna nufin fita daga wuta, wa ma hum bi kharijina minha, alhali su ba masu fita daga wutan ba ne. Wato Suratul Ma'ida aya ta 37. To ka san ko a wannan majalisi ne wani ya zo irin wannan rashin kunya, ba za a rasa wanda zai yi yunkurin ya make shi ba. To wannan mutumin da ya faɗi wannan bakar magana, fantaharani ashabuhu, sai almajiran Jabir suka daka min tsawa, shine intaharani, suka daka mar tsawa, wato kiri sai ya rage a samu wanda zai buge shi. Sai da kansa ya ce wa kana ahlamahum, Jabir ya fi su dauriya. Wato Jabir ya fi almajiran da ke wannan majalisin, ya fi su dauriya gaba ɗaya. To ai sahabin manzon Allah ne. Faƙala, da ya ji mutane na haya haya, sai Jabir ya ce da'ur rajula, ku ƙyale shi. Allah ya kara masa yarda. Sai Jabir ya ce ijlis, zo ka zauna mana. In ji Jabir, zo ka zauna. Da ya zo ya zauna, sai Jabir ya ce ka jawo aya ta Suratul Ma'ida aya ta 37, inna ma haza lil kuffari. Wannan aya da ta kasa ka karanta ai ta shafi kafirai ne. Shine sai shi da kansa Jabir Ya karanto farkon ayan. Kaga kenan riwayar ta bambanta da wancan. A wancan riwayar ai cewa yayi iqra'u ma qablaha, ku karanta farkon. Amma a wannan riwayar Jabir din da kansa yace qala Allahu azza wa jalla innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an. Kaga ya ɗauko aya ta 36 ila qaulihi, har da ya iso ga wannan aya ta 37 inda Allah yake cewa a ƙarshe walahum azabun muqimun, suna da azaba madawwami. Inda za ka dubi waɗannan ayoyi guda biyu, aya ta 36, aya ta 37, to idan suna son ɓatar da mutane sai a karanta aya ɗaya sai a bar ɗaya, alhali kuma maganar a haɗe take. To waɗannan hadisai guda biyu dukansu hadisai ne na malami guda, shine ake kira Yazid bin Suhaibin al-Faqir. To wannan hadisin yana Sahihu Muslim, shi wannan labarin gaba ɗaya, kuma al'imam Muslim ya kawo shi da tsawo, yana Kitabul Iman, yana babu adna ahlil jannati manzilatan fiha, shine hadisin 199. Hadisin shi kansa malamin Yazid bin Suhaibin al-Faqir. Shi wannan malami da ya majabir wannan rashin kunya yana daga cikin mafi girman malaman al'imamu Abu Hanifa. Kaga kenan al'imamu Abu Hanifa ya karatu a wurinsa, amma ba wai kafin ya tuba ba ne. Ai wannan rashin kunyar ya yi ta ne kafin Allah ya ganar da shi. Amma tun da ya samu haɗuwa da Jabir, sai ya zamanto Allah ya buɗe mai zuciya, sai ya gane wannan aƙidar banza ce. Allah sai ya shirye shi, ya zama yana cikin manyan malaman sunna. Saboda ka in ka dubi Sahih Bukhari zaka ga hadisan shi wannan malamin. To kuma yana cikin waɗanda suka karantar da al-Imam Abu Hanifa. Kaga dai al-Imam Abu Hanifa shugaban mazhaba ne guda, don haka ba ƙaramin ilimi ne da malamin ba. Zaka ga tarihinsa, al-Imam Zahabi ya kawo labarin sai na Siyaru a Alamin Nubala, juz'i na 5 shafin 227, na Tarihul Islam juz'i na 7 shafin 278. Kai kusan duk littafin tarihi, musamman ma littafan da suke karantar da rijalul asanid, bayan da za a yi ka gaba a kawo tarjama ta Yazid bin Suhaibin al-Faqir ba. Babu shakka ma babban malamin sunna ne, Allah ya mishi rahama. Amma kowa da inda ya fara, wani Allah yana sa farkonsa ya zama shiryayye, ƙarshensa ya zama shiryayye. Wani kuma za ka ga farkonsa ɓatacce ne, ƙarshensa shiryayye. Wani kuma za ka samu farkonsa ɓata ne, ƙarshensa ɓata. Allah ya tsare mu. To shi wannan malami farkonsa shi da kansa yake ba mu labari. In ka dubi Sahihu Muslim, abin da ya faɗa ya ce kuntu qad shagafani, kuntu qad shagafani ra'ayun min ra'ayil khawariji. Farkon rayuwa na, ya ce ra'ayin mabiya ɗariƙan alkhawarij ya mamaye zuciya na. Don abin da al'imamu Nawawi ya fassara, don kalmar da ya kawo shagafani, sai al'imamu Nawawi ya ce ma'ananta lasiqa bi shagafi qalbi, duk ta inda zuciyata take aƙidar alkhawarij ta mamaye gaba ɗaya. Kaga kenan zuciyarsa ta karɓi aƙidan ƙalaƙato iya karɓa, baya ganin ma wannan aƙidar ma ba ta ƙwarai ba ce. Shi yasa ya ce shagafani ra'ayun min ra'ayil khawarij wa huwa gilafu. Wa amma ra'ayul khawarij, shine al-Imam Nawawi ya ce su al-khawarij innahum yarawna, a wancan ƙarshen zamanin sahabban Annabi Muhammad lokacin da suka bayyana, yarawna anna ashabal kaba'ir yakhluduna fi nar, su suna ganin duk waɗanda ke aikata babban laifi shine alkabira. Idan mutum yana aikata babban laifi sai ya dawwama a wuta. Saboda haka in mutum ya taɓa zina ba magana tuba, sai ya dawwama a wuta. Idan mutum ya kasance mashayi ne zai dawwama a wuta, babu ranan fita, shine ashabul kaba'ir. Wala yakhruju minha man dakhalaha, duk wanda ya shiga wuta ba zai fita ba. Saboda haka su ba su yadda akwai ceto ba, ba su yadda ba. To Yazid bin Suhaib ya ce, yake ba da labari ya ce, don wannan tafiya ita ce musabbabin shiriyar da Allah ya mar, ita ce musabbabin shiriya.
Sai ya ce fakharajna fi isabatin zawi adadin. To da suka malamai suka haɗu suka ga cewar lallai ya kamata su fito da wata ɗariƙa sabuwa, saboda akwai alamar sahabbai suna ɓoye gaskiya. Tunda sahabbai suna ɓoye gaskiya, su kuma Allah ya nuna musu gaskiyan, za su nuna ma duniya wannan gaskiyan. Me gaskiyan? Akwai aƙidoji da yawa, amma dai daga ciki in mutum ya shiga wuta ba zai fita ba. Ga sahabbai suna gaya wa mutane kuma za a yi ceto. Saboda haka sai suka haɗa kawunansu a ƙasar Iraq. Shi da kansa yake ba da labari, zawi adad, ya ce suna da yawa, suna da yawa kuma masana ne. Wato da yake jaraba ta same su, sai ya zama duk waɗanda ke da ƙarfin ilimi a wannan yankin suna da wannan ra'ayi. To wannan musiba sai ta auka wa musulmai da suke yankin Iraq, don malaman da ake ganin su ne masu fahimtar addini sai zama su suke da wannan fahimta. Sai ya ce to da muka haɗa kai sai muka ce yanzu lokacin aikin hajji ya yi, nuridu an na hujja, za mu je mu sauke farilla. Idan muka yi aikin hajji, thumma nakhruju ala nasi. A nan kaga ai aikin hajji yana haɗa mutane a duniya ko? To a nan za mu bayyana wa mutane wannan aƙida ta gaskiya a yadda suke faɗa. Thumma nakhruju ala nasi muzhirina mazhab al-khawarij, za mu bayyana ma duniya ɗariƙar al-khawarij, wa nad'u ilaihi, mu kira mutane zuwa ga wannan ɗariƙa, wa nahuthu alai, mu yi ta kwaɗaitarwa, mu zaburar da mutane. Kaga dai aƙidar da aka yaɗa ta a lokacin aikin hajji za ta fi samun yaɗuwa a duniya, musamman a wancan zamani, tunda zamanin su babu rediyo, babu talabishin, babu wani abu. Amma idan aka ce an haɗu a aikin hajji, to yanzu labari zai isa sassan duniya, gabas da yamma, kudu da arewa. To cikin ikon Allah sun baro Iraq suna ta tafiya, dama sai ka biyo ta Madina kafin ka wuce Makka a wancan zamani. Famararna alal Madina, sai gashi mun biyo ta Madina. A birnin Madina a lokacin babu malami kamar Jabir bin Abdullah, sahabin Annabi Muhammad. Fa'iza Jabir bin Abdullah yuhaddisu alqauma, sai gashi a masallacin manzon Allah, sai ga Jabir ɗan Abdullah yana karantar da mutane. Jalisun ila sariyatin, akwai wani fila na masallaci irin wannan, ya jingina a jikin wannan fila yana karantar da mutane. An Rasulillah, ya karanta wannan hadisi ya ce manzon Allah ne ya faɗa. Sai ce mun iso kuma sai muka zo daidai gaba. Fa'iza huwa qad zakara jahannamiyina, sai gashi mun iso lokacin da Jabir yake magana akan 'yan jahannama. 'Yan jahannama su ne waɗanda ake fitar da su daga wutar jahannama a kai su gidan aljanna, musulmai ne. To dama kuma sun taho ne, inda sun isa Makka an yi aikin hajji, kaga za su bayyana wannan aƙida ma duniya. Yanzu sun fara biyowa Madina, sun tarar da sahabi yana karanta, ce to ai bai kamata ma mu wuce ba, bari mu fara artabu da wannan, bari mu fara artabu da shi. To ni ne na ƙarfin hali a cikin duk malaman, in ji Yazidu. Faƙultu lahu, sai na ce ya sahiba Rasulillah, kaga a wannan riwayar ya girmama shi, ya sahibin manzon Allah, ma hadha alladhi tuhaddisuna, wannan menene kuke gaya wa mutane? Kaga kenan hadisi ba komai ba ne. Su ne mutanen da suka fara watsi da hadisin manzon Allah, saboda ka ba ruwansu da hadisi, abin da Alqur'ani ya faɗa shine gaskiya kurum. Shine ce ma hadha alladhi tuhaddisuna, menene wannan kuke karanta wa mutane? Duk mutumin da kaga bai son hadisin manzon Allah, wallahi asalinsa in ma ya sani in ma bai sani ba yana aqidan alkhawarij. Su suka fara wannan a ƙarshen zamanin sahabban manzon Allah. Sai ya karanta waɗannan ayoyin guda biyu kamar yadda suka zo a nan. Amma akwai riwaya da ta zo kamar misali a Sahihu Muslim, sai ya ce wallahu ya shi fa Allah, shi fa Allah ga abin da ya faɗa a Suratu Ali Imran, Aya ta 192, Rabbana, ya Allah, innaka man tudkhilin nara, wanda ka shigar da shi wuta, faqad akhzaytahu, haqiqa ka kunyata shi. Sai Allah ya ce me? Wa ma lidh-dhalimin min ansarin. Azzalumai ba su da wasu masu taimako. Kaga zahiri abin da Allah yake nufi, wanda ya shiga wuta azzalumi ne, don haka ba mai taimakonsa, ba za a fitar da shi ba. Zahiri abin da ayat ta nuna kenan. Wa ma lidh-dhalimina, an hada duk azzalumai. Allah ya ce ma lahum min ansarin, ba su da wasu masu taimako. To sannan sai kawo wannan aya ta 22 ta suratul hajji, kullama aradu an yakhruju minha min gammin u'idu fiha wa zuqu azabal hariq. Sai ya sake ce ma Jabir, fama hadha alladhi taquluna, bayan ayoyin alqur'ani wani irin zance kuke gaya wa mutane? Kaji wai hadisin manzon Allah shine zance. Faƙala, sai Jabir ya ce, a taqra'ul qur'an, ashe ka haddace alqur'ani? Abinda tambayan da Jabir ya mar kenan. Abin mamaki ne wai ka samu sahabi har ka iya nuna mar ka san alqur'ani. Ai babu shakka wannan ba ƙaramin rashin kunya ba ne. Wanda ya yi zamani da manzon Allah, wanda ya ga lokacin da Allah yake saukar da wahayin ga Annabi Muhammad, ka fi shi ilimi. Jabir ya ce, a taqra'ul Qur'an, ka haddace alqur'ani? Kala, sai ya ce na'am, kware kuwa, saboda dukkan su mahaddatan alqur'ani ne, mahaddatan alqur'ani ne. Sai Jabir ya ce, fahal sami'ta bi maqami Muhammadin alaihi salam, ko ka taɓa jin wani muƙami da Annabi Muhammad zai samu a kiyama? Sai Jabir ya fassara mar, ya ce ya'ani alladhi yab'asahu Allahu fihi, wanda Allah zai, idan aka tashi a filin hisabi, akwai muƙamin da Allah zai ba mu Annabi Muhammad. Wannan ya zo a suratul Isra'i aya ta 79, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kaga nan gurin Allah ya tabbatar zai tada annabi da muƙami na yabo, asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. To so Jabir yana tambayansa akan ko ya taba jin labari game da wannan muƙami. Kultu, sai na ce na'am, kware ko na sani. Kala, sai ya ce to ai wannan muƙamin da za a ba mu Annabi Muhammad, innahu maqamu Muhammadin al-mahmud, muƙamin Annabi Muhammad wanda za a yaba mar, allazi yukhrij Allahu bihi man yukhrij, ai yabon da za a yi wa Muhammadu saboda zai fidda wasu ne daga wuta. Sun mana ata wab'a sirati. Saboda haka sai Jabir ya ci gaba da bayani abubuwan da za su auku a ranar tashin kiyama, yana ta gaya musu za a saukar da siradi, wa marran nasi alaihi, mutane za su hau kan siradi. Allah ka sauke mana. Sai ya ce wa akhafu Allah akuna ahfazu zaka. Magana da Jabir ya tazo da yawa, wanda yana cewa ina tsoron na ma manta wasu daga cikin abin da Jabir ya karantar da mu. Summa ya ce ƙala gairar annahu, amma dai na tabbatar Jabir da ya ɗauko hadisin ceto, ya ɗauko shi tun daga farko har zuwa ƙarshe. A cikin wannan hadisin za'ama, kaji sai ya ce ai Jabir yana riyawa, saboda a lokacin bai riga zuciyarsa bata riga ta karɓi gaskiya ba. Za'ama anna qauman yakhrujuna minan nar, sai Jabir yake korafin wasu mutane za su fita daga wuta ba da an yakunu fiha, bayan sun shiga wutan. Yace ya'ani fa yakhrujuna ka'annahum idan, za su fito kamar ciyawar riɗi, wanda shi ake cewa as-samasim, wanda zaka gani a sharhu sahihi Muslim a juz'i na 3 shafi na 51. Taraha idza quli'at wa turikat fi shamsi li yu'khadha habbuha diqaqan suda. Sai Jabir ce kai baka gani yanda ake girbin riɗi, ba za a sanya shi a buhu ba sai an shanya a rana ya bushe, li yu'khadha habbuha diqaqan, saboda a cire 'ya'yan, saboda sai ya bushe kafin za a cire waɗannan 'ya'yan sudan. Sai ke cewa baƙaƙe ka annaha muhtariqa, kamar sun ƙone. Fashabbaha biha haula'i, sai zama Jabir yana kamantawa da mutanen da za a fitar da su daga wuta.
Sai Jabir ya ce fa yadkhuluna naharan, za su shiga wani rafi min anharil jannati, daga cikin rafukan aljanna, wato musulman da aka ciro su daga cikin jahannama za a kai su wani rafi, fa yaghtasiluna fihi, su yi wanka, fa yakhrujuna ka'annahum alqaratisu, suna wanka da wannan ruwan na aljanna. Da can baƙaƙe ne sai kaga sun fito farare kamar warkan takarda, in ji Jabir. To bayan Jabir ya gama maganan sai suka tafi masauki, in ji Yazidu. Faraja'na, lokacin da muka koma masaukinmu sai muka kama muhawara tsakaninmu. Kaga sun baro Iraq suna da ɗimbin yawa, malamai ne gaba ɗayansu, makaranta, mahaddatan Alƙur'ani, za su je su yaɗa ma duniya aƙidan alkhawarij. To bayan gamuwansu da Jabir sai wasu daga ciki zukatan suka samu kokwanto. Haɗu wannan kurum da Jabir sai Allah ya saka albarka a rayukan wasu. Daga nan, daga cikin waɗannan mutane sai wasu na shakka, suna zuwa masauki sai wasu na cewa kai rabu da wannan tsoho, sai ce kai aturauna shaykha yakzibu ala rasulillah. Sai wani ya ce kai yanzu kana ganin tsohon nan zai yi wa manzon Allah ƙarya? Wannan tsohon anya kai kana ganin zai iya wa Annabi Muhammad ƙarya? Ya ce faraja'ana, sai muka koma. Ya ce fala wallahi ma kharaja minna gairu rajulin wahidin. Wato raja'ana min hajjina, sun isa aikin hajji, kafin su isa Makka wannan karantarwar na Jabir ya gama ratsa zukatansu gaba ɗaya, saura mutum ɗaya tak. Lam na ta'arrad li ra'ayil khawarij. An je an gama aikin hajji, za su yada wannan da awala, Allah ya riga ya shirye zukatansu. Ya ce bal kafafna anhu wa tubna minhu. Maimakon ma mu yada aqidan khawarij sai muka yi ta tuba ga Allah a filin Arfa. Allah ka yafe mana wannan tunani, Allah ka gafarta mana, Allah ka ƙara shiryar da mu, Allah ka ƙara yardanka ga sahabban manzon Allah. Sai ce illa rajulan wahidan minna, sai mutum ɗaya tak, fa innahu lam yuwafiqna fil inkifafi. To dalilin mutum guda wannan aqidar ta bi duniya zuwa yau. Allah ya kare mu daga sharrin shaidan. Gayya guda gaba ɗayansu Allah ya shirye su, amma mutum guda ya ƙi yarda. To wannan abin da ya sa malamin ya kawo mana hadisin nan saboda ya karantar da mu asalin ma tarihin wannan aƙidar. Waɗanda suka kawo aƙidar ga shaidar da ɗaya daga cikinsu yake bayarwa, wanda shine Yazidu bin Suhaibin al-Faqir. In ka dubi Sharhu Usul Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, yayi babi da ake kira babu shafa'ati li ahli al-kaba'iri, ya kawo hadisi na 2051. Al-Imam Lalaka'i littafinsa Sharhu Usul Itiqadi Ahli Sunna yayi babi musamman game da ceto wanda za a yi ma masu manyan laifi waɗanda suka shiga wuta alhali musulmai ne, ceton da za a yi musu a fidda su daga wuta zuwa ga aljanna. Yazidu bin Suhaibin al-Faqir ya ba da labari a wannan riwayar kuma, don ya yi ta karantar da mutane, ya yi ta gaya musu tarihinsa da yadda Allah ya shirya zuciyarsa. A wannan riwayar ya ce kuntu inda Jabirin, na kasance gurin Jabir, Allah ya kara masa yarda, Jabir bin Abdullah. Fa zakarul khawarija, to sai aka kawo magana a kanmu don su ne al-khawarij. Wa hadhihi al-umma wa ma ya'maluna nusammihim kufaran bi a'malihim. Yace mu aqidar mu ta al-khawarij, idan mutum ya aikata laifi sai mu ce ya kafurta. Ƙala ya ce farar da alaina Jabirin, sai Jabir ya mana martani. Wato abin sha'awa, daga wannan lokaci Yazid bin Suhaibin ya lizimci Jabir ya dinga karatu har ma ya samu hadisan manzon Allah. Ya ce to su suna da aƙidar in ka yi laifi sai a ce ka kafurta. Sai Jabir ya musu martani. Faja'ala ya qara'u ayatan, sai ya karanta mana aya, awwaluha kufrun Farkon ayan kafurci ne, wa akhiruha kufrun, ƙarshen ayan kafurci ne. Ya dinga karanta ayoyin Alƙur'ani, domin wallahi Allah ya ba ma Jabir ilimin Alƙur'ani ba kaɗan ba. Jabir da ya dinga karanta, sai Jabir ya tsamo musu ayoyin Alƙur'ani kurum waɗanda suka yi magana akan kafiri ba zai samu ceto ba. Ya dinga jawo aya aya na Alƙur'ani, ya ce ila ƙaunihi, sai da ya gangaro har zuwa ga Suratul Inshiqaq aya ta 22, balil ladina kafaru yukazzibun, har sai da ya kawo ga wannan. Ya kuma kawo aya ta farko ta Suratul An'ami, alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Wato Jabir sai da ya gama karanta ayoyin, sai karanta wannan aya ta farkon Suratul An'am, yake cewa thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun min musawati shay'i bi shay'i. Kaga kenan daidaita al'amura, wannan ba aqidar musulmi ba ne. Abinda Allah ya bashi na kafirai a bayyana, wannan ya shafi kafirai, abin da ya shafi musulmai kuma sai a bayyana. Jabir sai da ya gama karanta ayoyin sai ya ce a hakaza hakaza amru qaumikum. Sai da Jabir ya gama karantawa sai ya ce to haka al'amarinku suke a can ƙasar Iraq? Kulna, sai muka ce la, ba haka ba ne, ma na'rifun bi shay'in min dhalika. Faqala, to sai ya ce to ga hadisin manzon Allah, inna nasan min ummati, wasu mutane daga cikin al'ummata. Sai Jabir ya karanta hadisi. Kaga kafin Jabir ya karanta hadisin manzon Allah sai da ya ba su hujjoji da Alƙur'ani, saboda suna ganin sun san Alƙur'ani. Saboda haka Jabir ya dinga muƙabala da su ta gefen Alƙur'ani, tunda sun san Alƙur'ani. To da ya tabbata hankalinsu ya dawo, za su gaskanta manzon Allah, to sannan sai ya fara karanta musu hadisin Annabi Muhammad. Ya ce manzon Allah ya ce inna nasan min ummati, akwai wasu mutane daga cikin al'ummata, yu'azzibunahum bi zunubihim, ana musu azaba saboda laifinsu, fa yakununa fi nari ma sha Allah. Kaga manzon Allah ya ce min ummati, kaga kenan daga cikin musulmai za a samu waɗanda za a sa a wuta saboda laifin da suka yi, laifinsu ya rinjayi ladan. To shi yasa za a sa su a wuta, za su kasance a wuta gwargwadon tsawon lokacin da Allah ya yi nufi. Thumma yu'ayyiruhum ahlu shirki, ana nan ga kafirai a wuta ga musulmai a wuta. To sai kafiran su fara izgilanci ga waɗannan musulman. Sai kafiran suna ce musu aina ma kuntum tukhalifuna fihi min tasdiqikum wa imanikum, ku kun ce musulmai ne, to me bambancin mu da ku? Da kun gaskanta Allah da manzo, mu ba mu gaskanta ba. Kun yi imani da Allah da manzo, mu ba bi ba. Amma yanzu gashi da mu da ku duk muna wuta. Jabir sai ya ce ‘yan wuta ne suke gaya ma wato musulman da ke wuta, kafirai da ke wuta suke gaya wa musulmai waɗanda suke wuta. Sai suka ce a to wai meye bambancin mu da ku, meye ribar ma musuluntan da kuka yi tun daga ku a wuta? Lima yuridu Allahu an yura ahli shirki min al-hasra. To amma hakan ba zai faru ba sai an kai gwargwadon lokacin da Allah ya yi nufi. Azabar da za a yi ma waɗannan musulmai masu laifi, sai an gama wannan azabar, sannan za a kawo gabar da kafirai suke goranta musu, ko kun ce ku musulmai ne, to gashi mu da ku duk yanzu muna wuta. To Allah yana so ya sa kafirai su ƙara nadama. Fala ya baqa muwahhidun illa akhrajahu Allah. Sai Allah ya ce ma 'yan wuta ina musulmai? Sai su ce ga mu. Sai Allah ya ce to ku fito, ga manzo ya zo cetonku. To kaga kafiri kuma ransa zai ɓaci. Da ya fara goranta wa musulmi, da can kai musulmi ne, ka yadda da Allah, ka yadda da manzo, ni ba musulmi ba ne, amma gashi dukkanmu muna wuta. Yana ganin kamar shi ma musulmin zai dawwama a wuta ne. Sai Allah ya ce to ga lokacin ceto yayi. To wannan lokaci sai kafirai su ƙara nadama akan nadamar da suke yi. Shine sai Jabir Ya ce to Annabi sai ya karanta farkon Suratul Hijiri, rubama ya waddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Akwai fa lokacin da kafirai za su yi guri ina ma su musulmai ne a da. To ba shakka akwai hadisai da aka samu daga shi wannan tabi'i Yazid bin Suhaibin al-Faqir. Akwai hadisai da aka samu daga wurinsa wanda ya ruwaito ta riwayar Jabir bin Abdullah game da ceto da Annabi Muhammad zai yi a ranar tashin kiyama. To ba shi kaɗai ba ne, akwai hadisin Abu Musa Lash'ari wanda shi ma ya ba da labarin haka kamar yadda Jabir yake faɗa. Ya ce balagana annahu idza kana yawmul qiyama, labari ya iso gare mu cewa ranar kiyama wacce ma'a ahlun nari fin nari, yan wuta za su haɗu a wuta, wa ma'ahum man sha Allahu min ahlil qibla. A lokacin da suka haɗu akwai musulmai a cikinsu, su waɗannan yan wutan akwai kafirai akwai musulmai. Qala al-kuffaru liman fin nari min ahlil qibla, sai kafirai su gaya wa musulman da suke cikin wuta, alastum muslimina, ashe ku ba musulmai ba ne? Qalu bala, za su ce ƙwarai mu musulmai ne. Qalu, za su ce fama agna ankum islamukum, shin musuluntar ku me ya wadatar muku? Wa qad sirtum ma'ana fin nari, tun daga shiga mu da ku, mu da ku duka muna cikin wuta, wace riba kuka samu game da musuluncin ku? Kalu, za su ce kanat lana zunuban, abin da yasa muka shigo wuta saboda muna da wasu zunubai da muka yi, fa ukhizna biha, shine Allah ya kama mu da wannan laifin. To da suke wannan magana suna yin ta ne a cikin wuta tsakanin musulmai yan wuta da kuma kafirai yan wuta. Shine sai Annabi Muhammad ya ce fasami Allahu ma qalu, Allah ya ji muhawarar da yan wuta suke yi. Fa'amara bi kulli man kana min ahlil qiblati fi nari. To lokacin sai Allah ya umarni duk wani musulmin da yake wuta fa ukhriju, a fitar da shi. Fa qala man fi nari min al kuffari, shine da aka zo ana ta fitar da musulmai daga wuta, ana ta fitarwa, shine sai kafirai suka ce ya laitana kunna muslimin, kai co ina ma a ce mu ma musulmai ne. To Abu Musa Lash'ari ya ce lokacin da Annabi ya karanta wannan, to sai manzon Allah ya karanta farkon Suratul Hijri, alif lam ra tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Kaga manzon Allah sai ya kafa hujja da waɗannan ayoyin. Wato akwai lokaci yana nan tafe wanda kafirai za su yi fatar ina ma su musulmai ne. Wani lokaci ne? Shine lokacin da ake cire masu laifi daga wuta, waɗanda suka yi imani da Allah, waɗanda suka gaskanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisin yana al-Mustadrakul Imam al-Hakim, hadisi na 2954. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. To akwai mutum na biyu wanda ya ba da labarin haɗuwansu da Jabir daga cikin tawagar Al-Khawarij waɗanda suka baro ƙasan Iraq, musamman suka yi nufin zuwa aikin hajji, suka haɗu da Jabir bin Abdullahi a garin Madina. Shi wannan ana kiransa Talqu bin Habibin Al'ambari, Al'anazi, Talqu bin Habibin Al'anazi Al-Basri, duk dai malaman Basra ne. Shi ma ya ba da labari kamar yadda aka samu hadisin Yazidu bin Suhaibin, haka aka samu hadisin sa za ka gani a Kitabul Musannaf, don Kitabul Musannafati sun kawo ire-iren waɗannan labarin. Wannan yana Kitabul Musannaf na Alhafiz Abdulrazak, ya ce qultu li Jabir bin Abdullah, shi ma yana cikin tawagan, ya ce na tambayi Jabir, na ce mar ara'aita hadhihi al-aya, shin kaga ayan nan da ta zo a Suratul Ma'ida aya ta 37, yuriduna an yakhruju minan nari wa ma hum bikharijina minha wa lahum adhabun muqim, wa anta taz'umu anna qauman yakhrujuna minan nari. Ga aya qarara, amma kai Jabir kana riya cewar akwai mutanen da za su fita daga wuta. Qala, sai Jabir ya ce ashhadu, na shaida, anna hadhihi al-aya nazalat ala rasulillah. Wannan aya da ka karanta, aya ta 37, na shaida cewar Allah ya saukar da ayar ga manzon Allah. Lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, fa'amanna biha, mu sahabbai mun yi imani da ayar qabla an tu'mina biha, kafin kai kai imani da ita, in ji Jabir, kuma gaskiya ne. Wa saddaqna biha, kuma mun gaskanta cewa maganar Allah ce, qabla an tusaddiqa biha, kafin kai ka gaskanta wannan aya. Sai ce wa ashhadu, kuma na shaida, anni sami'tu Rasulallah, na ji manzon Allah ya ƙulu ma ukhbiruka, abinda na faɗa maka a yanzu ɗin nan, na shaidar da Allah, na ji manzon Allah ya faɗa. Manzon Allah ya ce inna qauman yakhrujuna minan nar, babu shakka akwai mutanen da za su fita daga wutar jahannama a ranar tashin kiyama. To waɗannan maganganu da Jabir ya yi, sai gabansa ya faɗi, sai ya ji zuciyarsa ta yanke. Shi Talqu bin Habibin Al'anazi, sai Talqu ya ce la jaram wallahi la ujadiluka abadan, na rantse da Allah ba dan sake jayayya da kai ba har abada. Saboda kalmomin da Jabir ya faɗa kalmomi ne masu sa mutum ya yi hankali, ya yi tunani. Jabir sai da ya karanta ayan, sai Jabir ya ce na shaidar da Allah, na shaida cewar Allah ya saukar da wannan aya ga Annabi Muhammad. Ya ce mun gaskanta ayar kafin ku, mun yi imani da ita kafin ku. Sai ce kuma na shaida, kamar yadda na shaida cewar Allah ya saukar da aya ga Annabi Muhammad, haka na shaida cewar manzon Allah ya faɗa mana akwai mutanen da za a fitar da su daga wuta. To kuma in ka dubi Shu'abul Iman, littafin al-Imam al-Baihaqi, wanda yana mujallar na farko shafin 219, ta riwayar Sa'id bin Muhallab. Sa'id bin Muhallab almajirin wannan tabi'in ne, Talq bin Habibin al-Anazi. To Talq bin Habib yake gaya wa almajiransa labarin dalilin shiriyarsa Jabir. Sai ya ce, kuntu ashaddan nasi takziban bi shafa'a. Ranan yake gaya wa almajiransa a majalisi. Shi wannan Talq bin Habib wanda ya yi artabu da Jabir, wanda a dalilin Jabir Allah ya shirye shi. To Talq ɗin yake gaya wa almajiransa, wannan kuma bayan rasuwan Jabir kenan, ya ce musu da a rayuwata, a farkon rayuwana, ashaddan nasi, kaji abin da ya faɗa, ashaddan nasi takziban bishafa'a. Duk mutane in kana neman wanda ya fi tsananin ƙaryata ceto, ya ce to wallahi ina ciki. In kana neman wanda yake ƙaryata cewa za a yi ceto a ƙiyama, to wallahi ina cikin waɗanda suka fi tsanani. Ya ce hatta laƙitu Jabir ibn Abdullahi, sai da na haɗu da Jabir. Ranar da muka haɗu da Jabir, fa qara'atu alaihi kulla ayatin, na dinga karanta ma Jabir duk wata aya aqdiru alaiha wanda na iya tuna ta. Fiha dhikru khuludi ahli nar, in dai ayat tana bayanin cewa 'yan wuta za su dawwama a wuta. Sai da ya gama karanta ayoyin, Jabir yana kallonsa, sai ce ya Talqu, in ji Jabir, ya gama karanta ayoyin Alkur'ani da suke nuna cewar in mutum ya shiga wuta zai dawwama. Sai Jabir ya ce ya Talqu, ya ce na'am. Sai ya mata tambayan da dalilin ta ya samu shari'a. Aturaka aqra likitabillah, shin kana ganin kafi ne karatun Alkur'ani? To wannan tambaya sai ta sa ya dawo ya sake tunani. Jabir fa ya zauna da manzon Allah gari guda, an tafi yaƙe-yaƙe, an saukar da Alƙur'ani a gaban Jabir har zuwa rasuwar manzon Allah. Wai sai ga wani wanda ya zo a baya, wai shi zai ringa karanta ayoyin Alƙur'ani ga Jabir. Sai da ya gama, Jabir ya ce aturaka aqra likitabillah wa a'lama bi sunnati nabiyihi minni? Yanzu kana ganin kafi ni sanin Alƙur'ani, kafi ni sanin sunnar Manzon Allah? Wallahi yana tambayan sai ya ji kaman an zuba mai ruwan sanyi a zuciya. Ya ce kultu, sai na ce la, ba shakka babu ɗaya. Ce babu shakka kafi ni sanin Alƙur'ani. Faƙala, sai ya ce to fa innal ladhi qara'ata, duk ayoyin da ka karanta haka din ne, amma kuma humul mushrikuna, kafirai ne. Duk ayar da ka ji Allah ya ce in mutum ya shiga wuta zai dawwama, to Allah yana magana ne akan kafirai. Walakin na ha'ula'i, su musulmai da za su fita daga wuta ba kafirai ba ne. Asabu zamban, me ya kai su wuta? Wani laifi suka yi ma Allah, kamar zina, kamar shaye-shaye, kamar kisan kai, kamar sata da sauransu. Fa'uzzibu, aka yi musu azaba, dalilin azaban ne yasa suka shiga wuta. To kaga kuma tun da dama musulmai ne fa, thumma ukhriju minan nari, daga baya za a fitar da su daga wuta. Wa auma biyadihi ila uzunaihi, lokacin da ya gama faɗa sai Jabir ya ɗaga hannunsa sai ya nuna kunne biyu, saboda in ma bai sani ba ne ya ƙara lura. Jabir ya nuna kunnuwansa guda biyu, ya ce summata, kaga waɗannan da kunnen dama da na hagu kurame ne, illam akun sami'tuhu min rasulillah, in ban ji annabi ya faɗi wannan ba, to waɗannan kunnuwan nawa kurame ne. Sai ce wa nahnu naqra'u allazi taqra'u, ya ce kuma kar ka manta duk ayar da ka karanta kafin ka karanta duk mun karanta su. Kaga kenan sahabbai sun riga sun san Alqur'ani kafin duk wani mutumin da ya zo a bayan su. To wannan riwaya tana Shu'abul Iman na Imam Baihaqi. Ba shakka kuma dalilin Jabir aka samu mutuwar aqidar al-Khawarij, ba ta yi tasiri mai ƙarfi a duniya ba, saboda Jabir Allah ya masa basira ta inda ya dinga gamsar da malamai kasancewar masanin Alkur'ani ne da kuma sunnar Manzon Allah. In ka dubi Hilyatul Awliya ina Abu Nu'aym, yana mujallar nabi shafi na 69, inda Abu Nu'aym yake tarjamar Talq bin Habibin al-Anazi, shi wannan malamin. A wannan riwayar kuma ya ce kuntu min ashaddin nasi takziban bishafa'a, nan ma da yake bayani.
Ya ce da ina cikin mutane suka fi tsananin ƙaryata ceto, ban yadda akwai ceto ba, hatta laqitu Jabir ibn Abdullahi, sai da muka haɗu da Jabir. Qala, ya ce fa qara'tu alaihi kulla ayatin fi kitabillahi aqdiru alaiha yadhkuru Allahu fiha khuruj ahli an-nar. Na dinga karanta ayoyin Alqur'ani waɗanda Allah maɗaukake yake magana cewar 'yan wuta ba za su bar wuta ba. Yana ta karantawa sai Jabir ya ce ya talaq ya tulaiq. Kaga Jabir ya ce ya talaq ya tulaiqu, asalin sunan shi Talqu bin Habibin. To amma da ya ta wannan yana ta karanta ayoyi sai Jabir ya ce ya talaq, sai kuma Jabir ya tasgirin sunan ya tulaiqu. Kaga kenan ba ma talaq ba ne, ƙaramin talqu. Kaga Jabir yana nufin ya kai ƙarami maimakon babba. Kaga Jabir ya nuna bai ma san abin da yake ba. Aturaka aqra kitaballahi likitabillahi ta'ala wa a'lama bi sunnati rasulillahi minni? Yanzu kana ganin kafi ni karatun Alqur'ani, kafi ni sanin sunnar Manzon Allah? Kultu, sai ce la. Kala, sai ya ce fattaba'tu lahu. Jabir yana faɗin haka, wallahi sai na ji kamar Allah ya zuba mun ruwan sanyi. Sai na ji duniya babu wanda nake ganin yana da girma kamar Jabir. Da yana ganin Jabir ba kowa ba ne, amma da Jabir ya mar wannan tambaya, kana ganin kafi ni sanin Alƙur'ani? A duk mai hankali ya san ba yanda za a yi wani ya fi sahabin manzon Allah sanin Alƙur'ani. Yana faɗa ya ce sai na ji tawali'u ya sako gare ni, sai na gane ashe aƙidar banza nake kai. Sai ce innal ladhi qara'ata alayya hum ahluha. Duk ayoyin da ka karanta haka din ne, amma kuma waɗanda duka ji Allah ya ce in sun shiga wuta ba za su fita ba, humul mushrikuna, kafirai ne. Walakin ha'ula'i, mu waɗanda muke magana a kai ba kafirai ba, musulmai asabu zunuban fa uzibu biha. Musulman da ya zamanto sun aikata wasu laifuka kuma laifukan suka rinjaya, aka yi musu azaba a kai. To waɗannan su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a fidda su. Shine yake kawo hadisin manzon Allah yana cewa ukhriju minan nari ba'da ma dakhaluha, wanda Annabi ya faɗi wannan. Babu shakka hadisin ya inganta, zaka gani riwayar hadisin tana Silsilatu Sahiha, hadisi na 355. To mu dawo karatu. Qala, ya ce wa haddathana Tabarani, kuma al-Imam Tabarani ya sake karantar da mu, don duk waɗannan hadisai guda uku riwayar al-Imam Tabarani ne, Allah ya masa rahama. حدثنا محمد بن عبد الله الحضرمي حدثنا شيبان بن فروخ. Shi ma dai malamin Basra ne, dan duk waɗannan rigingimu daga Basra na Iraki suka faro. Kuma shi wannan Shaibanu bin Farrukh al-Basri, shi kuma malamin al-Imamu Muslim. Muslim da kaji mai hadisi, to malamin sa ne, da al-Imam Abu Dawud malamin su ne. Shi yake cewa haddathana Abu Hilal ar-Rasibi, asalin sunansa Muhammad bin Sulaim al-Basri, shi ma malamin Basra ne. Haddathana Qatadatu bin Di'ama wa tala hadhihi al-aya. Al-Imam Qatada ya karanta wannan aya, Suratu Hudu, aya ta 106. Allah ya ce yawma ya'ti la takallamu nafsun, yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi idnihi faminhum shaqiyyun wa sa'idun. Fa amma alladhina shaqu, waɗanda suka zama taɓaɓɓu a ranar kiyama, fafin nari, za su shiga wuta. To kaga wannan wata hujja ce, duk wanda ya taɓe zai shiga wuta. Faƙala inda zalika, daidai wannan lokaci sai ya ce ha'ula il kufar, waɗannan kafirai ne. To ba shakka haka ɗin ne, da al'imamu Qatada sai da ya karanta ayan faminhum shaqiyyun wa sa'idun fa amma alladhina shaqu fa fi nari, fa amma alladhina shaqu fa fi nari lahum fiha zafirun wa shahiqun. Sai Imamu Qatada ya ce waɗannan kafirai ne. Sai ya kawo hadisi, haddathana Anas ibn Malikin. Kaga ba sai da ya bayyana ya ce waɗannan kafirai ne. Al-imamu Qatada Sai ce ga hujja, Anas bin Malik ya karanta da mu, saboda shi kuma Anas a garin Basra ya yi rayuwarsa, garin da wannan aƙida ta fara tasowa. A wannan gari ne Anas bin Malik ya yi rayuwarsa. To Anas ya karanta da su anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙala, annabi ya ce, ya kharuju qaumun minan nari, akwai wata jama'a da za ta fito daga wuta. To a nan ƙala Qatada, sai Qatada ya ce, mun yadda da abin da manzon Allah ya faɗa, wasu mutane za su fita daga wuta, wala naqulu kama yaqulu ahlu haraura'a, wala naqulu kama yaqulu ahlu haraura, ba za mu faɗa irin abin da mutanen haraura'u suke faɗa ba, in ji Qatada. Domin dama a garin Basra ne wannan aƙida ta fara bayyana. Su waɗancan malamai da muke ba da bayanin su, ai daga Basra suka bar, suka fita akan za su tafi aikin haji, suka samu haɗuwa da Jabir a garin Madina. Ba wai Jabir yana garin Basra ba ne. To ɗaya daga cikin malaman sunna waɗanda ba su bar karantar da sunnar Manzon Allah ba a garin Basra duk da bayyanan wannan aƙida ta al-Khawarij shine Qatada bin Di'ama. Lokacin da aƙida take da zafi cewa ba za a yi ceto ba, to shine Qatada bin Di'ama a majalisinsa wata rana ya karanta waɗannan ayoyi, sai da ya karanta ayoyin da suka zo a suratu Hudu, da ya karanta fa ammal ladina shaqu fa fin nari, waɗanda suka taɓe za su shiga wuta, lahum fiha zafirun wa shahiqun. To shine sai ya ce ha'ula'il kuffaru, kaga kamar yana martani ne ga masu aƙidan alkhawarij na wannan garin na Basra. Sai ce kaga waɗannan da aka ce za su dawwama a wuta, ha'ula'il kufar, waɗannan kafirai ne. Sai ce to kuma ga hadisin da Anas ya karantar da mu, Anas ya tabbatar mana annabi ya ce ya khuruju qaumun minan nari, wasu mutane za su fita daga wuta. Kuma hadisin yana Sahih Bukhari, wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babu sifatil jannati wan nari, hadisi na 6191. Abinda manzon Allah ya faɗa, ya khuruju qaumun minan nari ba'da ma massahum minha saf'un, akwai mutanen da za su fita daga wuta bayan ƙunar wuta ta same su, shine saf'un bi ma'ana hararatuha. Fa yadkhuluna aljannata, sai su shiga gidan aljanna, in ji manzon Allah. An ciro su daga wuta an sa su a gidan aljanna. Idan aka sa su a gidan aljanna fa yusammihim ahlul jannati, sai 'yan aljanna su riƙa kiran waɗannan waɗanda aka cece su daga wuta, sai a ringa kiransu aljahannamiyina. 'Yan aljanna za su riƙa kiransu, kaga 'yan jahannama, kaga kuma bayan fa sun riga sun shiga aljanna, saboda akwai wata alama da take tare da su, wanda shine waɗannan za su roƙi Allah ka cire wannan alama don a daina ma kiran mu da cewa 'yan jahannama. To sai Allah ya kauda wannan alama, saboda haka ba za ka iya gane wanda ya fara shiga wuta kafin ya shigo aljanna ba. Amma a farko akwai alamar da take tare da su. To wannan hadisin yana da tsawo kamar yadda Anas ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malaman sunna sun yi bayanin wannan aƙida ta alkhawarij a lokacin da ta bayyana. Idan kana son ganin cikakken bayani, ka sami Maqalatul Islamiyyin na Abul Hasan al-Ash'ari, yana mujallar na farko shafin 206. Alfarqu bainal firaq na Abdul Qahir al-Baghdadi, shafi na 91. Akwai Al-Milal wa Nihal na al-Imam Muhammad bin Abdul Karim ash-Shahrastani, yana mujallar na farko shafin 115. Hakanan littafin Ibn Hazmi ya yi magana game da mu'taqidul khawarij, abubuwan da suka fito da su a wannan lokaci. Ba wai musanta za a fita daga wuta kaɗai ba ne aƙidarsu. Ibn Hazm ya ce daga cikin malaman da suka yi shahara ta wajen yada wannan aƙida ta alkhawarij akwai Najdatu bin Amirin. Najdatu bin Amirin, wannan babu shaida akan cewar ya tuba kafin ya mutu. Yana daga cikin waɗanda suka ci gaba da yada wannan addini.
To shi wannan yana da aƙidar at-takhlidu fi nari, duk wanda ya shiga wuta zai dawwama ba zai fita ba. Sai Ibn Hazm ya ce wa anna minhum man gala, to abin nasu bai tsaya haka ba, sai da aka samu sun zakalkale fi mu'taqidihim al-fasid, game da wannan aqida tasu, waɗanda aqida karkatacciya. Daga ciki ana tafe, tunda sun ce ba su yarda da hadisin manzon Allah ba, ai kaga salawatul khamsi ai duk a hadisi suka zo. Salawatul khamsi, sallan azhar, la'asar, magariba, isha, asuba. Saboda haka a wannan lokacin sai aka samu malaman da ke ankara salawatul khams, ya ce kai shi bai gama salloli biyar ɗin nan a cikin Alkur'ani ba, don haka ba za a yi su ba. Don haka shi a ganinsa alwajibu, abin da ke wajibi a kan musulmi, sallah guda biyu ne, salatun bilgadati wa salatun bil ashi. Kai sallah da safe, kai sallah da yamma, don shine ya zo a cikin Alkur'ani. Saboda ba ruwansu da hadisin manzon Allah, sai suka ce to tun da dai ba ruwanmu da hadisi, matan da ake maganar za a aure su, iyakar waɗanda suka zo a Ƙur'ani shine kaɗai za mu kiyaye. Shine sai Ibn Hazm ya ce minhum man jawwaza nikaha bintil ibni, ɗanka idan ya haifi ya za ka aure ta. Aƙida suke nan, domin babu shi ƙarara a cikin Alƙur'ani cewa an haramta bintul akhi wal ukhti, in kana da ƙani ko kana da wa, in ya haifi yarinya za ka iya aurenta, za ka iya auren wannan. Ya ce a hakan suka dinga rarraba. Kasan ɗariƙa in ta bayyana ba ta tsayawa, saboda haka ɗariƙa ta dinga karkasuwa. Iddatu firaqil khawarij, ya ce 20 firqa, sai da aka samu ɓangarori 20 daban-daban, kowanne da irin aƙida da ya ɗauka. Ibn Hazm ya ce kanu aksara min 10,000, a lokacin da suka bayyana sun fi mutum 10,000. Akwai riwaya da take nuna sittatu alafin, mutum 6,000 ne. To lokacin tun da sun riga sun bayyana, sai suka ga cewar zaman su ma a cikin gari da sahabban manzon Allah bai dace ba, saboda su suna inkarin hadisin manzon Allah. Nazalu makanan, saboda haka sai suka yi ƙaura, sai suka koma wani guri. Wannan gurin ana kiran shi Harura'u. Harura'u. Wa min samma qila lahum, daga lokacin ne ake kiran masu zama a wannan ƙauyen Alharuriya. Kaga an danganta su gare shi. To wannan abu da ya tsanani, kasan kuma Sayyidina Ali shi ma a ƙasar Iraki yake, yana Kufa. Sayyidina Ali sai ya ɗauki matakin farko, tunda suna ganin suna da ilimi. Fa arsala ilaihim Aliyu ibn Abbas, sai Sayyiduna Ali, don bayyanar su ta farko zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib ne, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Ali sai ya kira Abdullahi bin Abbas ya ce to kai dama in ana batun Alkur'ani babu kaman ka, ga wasu fanɗararru suna ganin sun san Alkur'ani, muna so ka je ka mana maganin su. Abdullahi bin Abbas ya tashi ya zo ya same su, ya zo ƙauyen. Fanazarahum, Abdullahi bin Abbas ya yi muƙabala da su akan Alƙur'ani, babu ma hadisin manzon Allah, zallan Alƙur'ani kurum. Shine Ibn Hazm ya ce faraja'a kasirun minhum ma'ahu. Bayan an gama muƙabala, Abdullahi bin Abbas yana tashi, cikin kashi 10 wajen kashi 8 suka biyo bayan sun dawo gari, saboda gaba ɗaya sun tuba. Kaga ya gwada cewa jahilci ya ɗebe su. Thumma kharaja ilaihim Aliyun, Sayyidina Ali ya sake fita ya je ya same su. Fatana da min janibil masjidi, bayan ya same su ya sa aka kira su, suka taho. Bayan sun taho, saboda waɗanda suka rage ko za su tuba, to sai suna cewa la hukuma illa lillah, babu wani hukunci face ga Allah, mu ba mu yadda a yi wani hukunci ba face hukuncin Allah. Kaga kenan ba su yadda da wani hukunci ba face shari'ar Allah kurum. Shine Sayyidina Ali yake cewa kalimatu haqqin yuradu biha batilun, ga kalmar gaskiya amma ƙarya suke nufi. Wato su suna cewa ba su yadda da, don a daidai wannan lokaci an samu saɓani tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya. To wannan shugaba na alkhawar da ake cewa Najdatu bin Amirin al-Khariji ya zamanto ya yi ƙari ga aƙidar tasu ɗin, anna man lam yakhruj wa yuharibul muslimin. Daidai wannan gaba da Sayyidina Ali ya kira su akan su tuba, Sai shi shugaban nasu ya ce to duk wanda bai yaƙi musulmi ba shi ma kafiri ne, in ji shugaban. Saboda haka kenan duk inda musulmi yake sai an yaƙe shi. Kaga an halatta zubar da jinin musulmi kamar yadda aka halatta zubar da jinin kafiri. Idan ma baka yadda halal ne a zubar da jinin musulmi ba, ka zama kafiri. Don haka yasa kaji ake cewa duk musulmin da yake da fahimtar za a zubar da jinin ɗan uwa musulmi, ba shakka yana aƙidan alkhawarin da farko, don wannan bai samu asali daga karantarwar sahabban manzon Allah ba. Ya ce walau ita qadamu mu'tagadahum, ko da a ce shi ma yana da aƙidan alkhawarij, in bai yaƙi musulmai ba shi ma kafiri ne. Ta lokacin bala'i yayi girma, tawassa'u fi mu'taqidihim al-batil wa aujabu salata ala al-haid fi haidiha. Abin ya tsananta daga wannan lokaci, suka ce ai da ake cewa mai haila ba za ta yi sallah ba shirme ne, saboda haka mai haila ta yi sallar ta kuma miji zai iya tarawa da ita, babu maganar wankan janaba. Azumal bala'u bihim. Kuma in ka lura waɗannan aƙidun suna nan tare da su har zuwa yau. Za ka samu mutum idan matarsa tana haila wannan baya hana ta ibada. Wa hukumu murtakibil kabira inda hukumul kafiri. Don haka in ka aikata laifi, ƙaramin laifi ko babban laifi, to ana hukunta cewa mutum shi ma ya kafurta. Kaffu an amwali ahli zimmati wa an ta'arrud lahum mutlaqan. Ibn Hazm ya ce sai ya zamanto kafirai sun zauna lafiya da su a wannan zamani, amma fa musulmi yana cikin bala'i. Musulmi yana cikin bala'i. Minhum man yad'u awwalan thumma yaftiku wa lam yazal al bala'u bihim ila an umira al muhallab bin Abi Sufra ala qitalihim. Sai da aka kai lokacin da wani da ake kiransa al muhallab bin Abi Sufra, wanda ya maganin su, fatawala ala dhafrin bihim, wanda ya kisan su kisa mai tsananin gaske, ya kashe mafi yawan su wanda kaɗan kawai suka rage. To amma kaɗan ɗin nan da suka rage, Ibn Hazm ya ce lam yazal minhum baqaya, waɗannan kaɗan ɗin su suka warwatsu fi tuli daulatil umawiyya, tsawon daular Banu Umayya suka ringa warwatsuwa cikin garuruwa suna yada wannan aƙida ga sadar daulatul Abbasiyya, har dai aka gama zamanin daular Banu Umayya, daular Abbasiyya ta fara, nan ma suka ci gaba da yadawa. Wa dakhala ta'ifatu minhum maghrib. Ibn Hazm ya ce to daga nan aka samu waɗanda suka shigo yammacin Afirka, kaga kenan har aka samu waɗanda suka iso Najeriya. Wannan maganan ma za ka gani a cikin Fathul Bari, wanda Ibn Hajar ya ɗauko bayanin Ibn Hazmi, yana mujallar na 12 shafi na 252. Hakanan al-Imam Shaukani ya ɗauko bayanin Ibn Hazmi, yana littafin Sanailul Autar, yana babu qitalil khawarij, suwaye al khawarij, yana mujallar na 7 shafi na 183. To sai mu ci gaba. Qala ya ce wa haddathana at-Tabarani haddathana Sa'id ibn Abdurrahman at-Tustari, haka ne ko? حدثنا يحيى بن معلى بن منصور حدثنا أبو غسان. أبو غسان يا فسر شيني مالك بن إسماعيل، أنا ce masa Abu Ghassan. Duk waɗannan malaman Kufa ne, garin da Sayyidina Ali ya rayuwarsa. Ana ce mar Abu Ghassan Malik bin Ismail al-Kufi. Ya ce haddathana Abdussalam bin Harbin an Muhammad bin Suqa wa Khalaf bin Haushabin, sai ya ce an Yazid al-Faqir. Kaga mun koma ga wancan malami na farko, shine Yazid bin Suhaibin al-Faqir, wanda Allah ya nufe shi da tuba a hannun Jabir bin Abdullah. An Jabir bin Abdullah ya sake kawo mana wata riwaya ta shi Yazidu bin Suhaibin al-Faqir, daga cikin malaman al-Khawarij na farko waɗanda Allah ya nufe su da tuba. Ya ce an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu annahu sami'a annabiyya yaqul, ya ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa, wato Jabir ya ji manzon Allah yana cewa, inna nasan yakhrujuna minan nari, Lal inna unasan, lallai akwai wasu mutane, ya kharujuna minan nari, waɗanda za su fita daga wuta, bi zunubin, a dalilin wasu laifuka, asabuha, laifukan da suka aikata shine asabuha, min ahli tauhid, kuma gashi suna cikin masu kadaita Allah. Idan aka ce ahli tauhid ana nufin musulmai, wasu mutane musulmai ne za a ciro su daga wuta. Wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah. Fayuj'aluna ala naharin min anharil jannati, sai a saka su a wani rafi daga cikin rafukan gidan aljanna. Akwai wata ƙorama, saboda haka za a kawo, idan aka ciro mutane daga wutan sai a aje su a wannan kogi. Fayarushu alaihim ahlul jannati, sai 'yan aljanna su riƙa watso ruwa akan waɗannan mutane waɗanda aka kawo su daga wuta. To wannan hadisin Jabir ne, wannan riwaya ce ta Jabir. Babu shakka akwai hadisin Abu Sa'idin al-Khudri wanda ya fi bayani akan ceto, ya fi bayani kuma ya fi inganci akan wannan hadisin na Jabir wanda shi malamin ya kawo. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babu ithbati shafa'ati wa ikhrajil muwahhidin minan nar, shine hadisin 185. Abinda Abdullah Abu Sa'id al-Khudri yake cewa manzon Allah yana magana ne akan ceto, sai manzon Allah ya ce amma ahlun nari, amma su ‘yan wuta, allazi nahum ahaluha, waɗanda su ne ainihin ‘yan wuta, fa innahum la yamutuna fiha wa la yahyauna, waɗannan ba sa mutuwa a cikin wutan kuma ba za su rayu ba. Kaga kenan ba za su fita daga wuta ba sam sam. Akwai waɗanda ba za su fita daga wuta ba, su waye? Shine manzon Allah ya ce kafirai ne. Kaga kenan akwai waɗanda suke barin wuta. Sai annabi ya ce walakin nasun asabathumun naru bi zunubihim. Waɗannan mutane da aka ce za a cire daga wuta, mutane ne waɗanda Allah ya sa su a wuta saboda zunubi da suka aikata. To bayan Allah ya musu azaba, domin abin da ke faruwa idan Allah ya sa mutum a wuta, idan musulmi ne, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, musulmi ya yi zina bai tuba ba, ko ba a karɓi tuban nashi ba, ya zamanto a kiyama Allah ya mar azaba a dalilin wannan zinan. To ita wannan azabar tana da iyaka. Saboda misali, wanda ya yi zina sau ɗaya da wanda ya sau biyu, sau 10, sau 20, ai ba ɗaya ba ne. Kamar a duniya ne, idan aka ce an ɗaura mai laifi, za ka ji an ce wane wata 6, wane wata 8, wani shekara 1. To haka ita ma jahannama take, in ji manzon Allah. Abin da ya faru idan aka sa musulmi a wuta saboda zunubin da ya aikata, idan aka mar azaba daidai zunubin nashi, sai Allah ya kashe shi. Haka manzon Allah ya faɗa. Fa'amatahum imata, amma ba mutuwa da ka sani ba ne. Sai manzon Allah ya ce imatatan, wani irin mutuwa ne, wato kamar sai Allah ya hana shi jin zafi, ya hana shi, kamar an tsaida rayuwar shi gaba ɗaya. Saboda haka baya cikin azaba, baya cikin ni'ima. Hatta idza kanu fahaman, yana nan a haka, ba azaba ba ni'ima. Saboda me? Gwargwadon azabar da za a masa an riga an gama. To amma lokacin fitansa daga wuta bai yi ba. Saboda haka manzon Allah zai ce ba za a da shi daga wutan ba. To sai ya zama Allah ya kashe shi wani irin kisa wanda shi baya cikin azaba a wutan kuma baya cikin ni'ima. To a hakan sai ya zama garwashi, yana nan sai ya zama garwashi, sai a tattara su, garwashi ne ga sunan, amma kuma mutane ne, saboda ainihi gwargwadon azabar da za a musu an gama. Don haka kaga kenan za a kashe su, ba za a ci gaba da ɗora musu azabar ba. Kaga ya gwada cewar dan an sa mutum a wuta ba lalle ba ne ya zamanto yana cikin azaba a koda yaushe. To shine sai annabi ya ce ana nan ana nan uzina bi shafa'a, sai a kai lokacin da Allah ya ce to yanzu na yi izinin a yi ceto. To idan Allah ya ce ya izinin a ceto, to lokacin ne za a yi ta ceto, akwai na annabawa, akwai na mala'iku. To faji abihim, idan ceton shi ne Manzon Allah ya ce za a shiga, tunda waɗannan sun riga sun zama garwashi, za a ringa ɗaure su. Manzon Allah ya ce ji abihim baba'ira baba'ira, dami dami, haka za ka ga ana kawo su, ba ka ɗauka mutane ne. Fa bussu ala anhari jannatu, akwai rafuka da suke gefen aljanna, sai a zo a yi ta zuba su a gurin. Sun maƙila, sai a ce ma 'yan aljanna, ya ahalal jannati, ya ku 'yan aljanna, afidu alaihim, ku zubo musu ruwa. Fayan butuna, to idan 'yan aljanna suka watso musu ruwa, fayan butuna, sai su riƙa tsirowa nabatul habbati, yanda kaga ƙwaya tana tsirowa a gefen kogi. Manzo Allah ya ce takunu fi hamilis saili, yanda ka san idan an yi ambaliyar ruwa zaka ga wato shuke-shuke da yawa wanda ma ba ku da shi a ƙasan, zaka ga suna ta fitowa a gefen rafi saboda ruwa ya taho da iri. To haka za su ringa tsirowa yanda ka ga wato tsiro, haka mutane za su ringa tsirowa a gefen wannan rafi da yake gefen aljanna. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, yana Sunan Tirmizi, yana Kitabu Sifatul Qiyamati war Raqa'i wal Wara, da kuma Sunan Abi Dawud, yana Kitabu Sunna, babu shafa'a, yana Sunan Ibn Majah. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 1551. To ba shakka hadisin kaga ya zo da bayani irin wanda ya zo a hadisin Jabir bin Abdullah, kuma hadisin Abu Huraira, Abu Sa'id al-Khudri, sai ya zama ya fi bayani akan hadisin Jabir, ya ma fi shi inganci. Saboda ka zahirin ma'anar hadisin nan shine innal kuffar alladhina hum ahlun nari, kafirai idan sun shiga wuta, waɗannan su ne ake cewa 'yan wuta. Kuma haka annabi da kansa ya faɗa, manzon Allah da kansa ya faɗa, ya ce amma ahalun nari allazina hum ahaluha. Waye ɗan wuta? Sai manzon Allah ya ce kafiri ne. Don haka wanda duk ya shiga wuta a matsayin kafiri, mustahiquna lil khuludi, waɗannan suna cancantar su dawwama a cikin wutan. La yamutuna fiha wala yahyauna hayatan yantafi'una biha. Ba mutuwa a cikin wutan, babu daɗin rayuwa, wala yastarihuna min azabiha, sannan babu hutu daga azabar Allah. Wanda babu shakka haka Allah madaukake faɗa cikin Alƙur'ani, wanda in ka dubi Alƙur'ani ya nuna mana cewa gaba ɗaya al'ummar Annabi Muhammad za su shiga gidan aljanna. Matuƙar mutum ya mutu da kalmar shahada, matuƙar mutum ya mutu yana musulmi, komi daɗewa ko ya shiga wuta, Allah zai fi da shi ya sa shi a gidan aljanna. Kar ka ɗauka wai sai ta gefen hadisi kawai. Malamai suna kafa hujja da ayoyin Alkur'ani, kamar misali Suratu Fatir daga aya ta 32 zuwa aya ta 36. In ka karanta zaka ga zahiri abin da yake nunawa kenan. Thumma awrasna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina. Allah ya bar Alkur'ani ga mutanen da ya zaɓa, su ne musulmai. Sai Allah ya kasa musulmai kashi uku: faminhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasidun, wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Allah ya kasa musulmai kashi uku. Akwai wanda ya cuci kansa. Me yasa aka ce ya cuci kansa? Saboda zunubin shi ya fi lada yawa, kaga kenan zai shiga wuta. Wa minhum muqtasid, akwai wanda aikinsa tsaka-tsaki ne, ladarsa da zunubinsa suna kusan su zama daidai. Sai Allah ya ce wa minhum sabiqun bil khairati, wani kuma ya tsere ta yawan alkhairi, alkhairinsa ya fi sharrinsa yawa. Sai Allah ya ce zalika huwal fadlul kabir. Da Allah ya yi maganan al'ummar annabi ya kasa su kashi uku, sai ya ce jannatu adinin yadkhulunaha, gidan aljanna, gidajen aljanna duka al'ummar manzon Allah za su shiga. Kaga kenan Allah bai ware ba. Allah ya kasa waɗanda Alƙur'ani ya tabbata a gare su kashi uku: faminhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Da Allah ya gama magana sai ce jannatu adnin yadkhulunaha. Kaga ya gwada cewa duk al'ummar manzon Allah za su shiga aljanna. Kuma ya faɗa a gaba yake cewa yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Wa qalu, me suke cewa? Alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazana inna rabbana lagafurun shakur alladhi ahallana daral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun.
Wala yamassuna fiha lugubun. Kaga da Allah ya gama magana game da allazina awrasahumul kitaba, dan ya ce thumma awrasnal kitaba alladhina istafaina min ibadina. Ya hada ukun gaba ɗaya ce za su shiga aljanna. Da ya gama magana sai ya ce wallazina kafaru lahum naru jahannam. Ashe kaga wancan bayani na al'ummar manzon Allah gaba ɗaya za su shiga aljanna, sai da aka gama sai Allah ya zo da cewar waɗanda suka kafirce fa suna da wutar jahannama, la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kulla kafur. Kaga kenan ya nuna cewar Allah ya kasa mutane kashi biyu, kashi guda za su shiga aljanna komi daɗewa, kashi guda za su dawwama a wuta. Masu dawwama a wuta kuwa kafirai ne. Allah ya kare mu, Allah ya sa makomar mu ita ce aljanna, kuma Allah ya gafarta mana kurakuran mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.